To wannan ita ce sallaman da musulmi suke wa juna. Kuma ko mutum ya mutu, irin sallaman da zaka masa kenan. Ina zaka je ziyaran kabari, me zaka faɗa? In zaka ziyarci kaburbura: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Assalamu alaikum ahlad diyari min almuslimin wal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Nas'al Allah lana wa lakum al'afiya." Sai ka fara da sallama, "Assalamu alaikum." Ko mutane suna cikin kabari, ko waye ka ziyarci kabarinsa, ka fara da "Assalamu alaikum." Haka zaka masa sallama. So ko mutum bayan ya rasu, irin gaisuwan da ake masa kenan. Yana raye ma, irin gaisuwan da ake masa. To sallaman tana ƙara soyayya a tsakanin musulmi. Barinta illa ne, barinta illa ne. A dinga yi wa juna sallama domin a ƙara samun danƙon zumunci da ‘yan uwantaka irin ta musulunci. In kai sallama, kana iya ƙarawa da wasu lafuza na gaisuwan, ba hana ka ba. In ka ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah", "Wa alaikum assalam wa rahmatullah", za ka yi cewa ina kwana, lafiya, ina gajiya, ko an tashi lafiya. Duka duk abin da kake so, in ka tambayi ya gida, ya iyalai, ko kajin gidansa, duk ka tambaya in kana so, ba wani matsala a ciki. Amma dai ka fara da me? "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ba ka fara da wata gaisuwa daban wanda ba ta musulunci ba. In ka buɗe da gaisuwan musulunci, to ka ci gaba da gaisuwanka na al'ada, babu wanda ya hana ka. Yaya gajiya, yaya zafi, duka wannan ba matsala ba ne, daidai ne. Yaya jiki, duk daidai ne. Amma bayan ka ce "Assalamu alaikum", sai ka yi sallama irin ta musulunci. Wannan ita ce ɗabi'a ta farko da take kai mutane aljanna. Za ta kai ka aljanna, za ka shiga aljanna da aminci in kana wannan. Ka ɗauki wannan ɗabi'anka ne kawai, kana yaɗa sallama.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.